Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 19. Kusa da ita Salima ta ce, "Mama, kar ki damu kanki. Motar shi bata dame ni ba. Daga ganin shi gara ne, na san zai yi min amfani. Kuma daga ganin shi yana da kuɗi. Mai kuɗi ne kaɗai ke da boldness ɗin tunkarar mata irin mu. Na san irin masu hiding identity ɗinsu ne don gwada 'yan mata. Kar ki damu, zan tatse shi yadda ya zo min." Salima ta ƙarashe tana cirewa mamanta hannu a haɓa, cike da son ta yi convincing ɗinta. Ajiyar zuciya anti zuwa ta nemi guri ta zauna tana faɗin, "A dai a hankali. Ga kayan kina, ina ina ti?" Gurin akwatin Salima ta nufa ta ce, "Tana ɗakin baba, Allah ya sa da kin ɗauko min kayana masu kyau." Miƙewa ta tana faɗin, "Duba mana, bari in je in gaida baba. Ki dafa min indomi kafin in dawo." Kallon kula da ta zuba farfesun kazar Hausa wanda ya ji dankalin Turawa ta tsaya yi. Ta sa hannu tana shafa kula haɗi da faɗin, "In na je me zan ce? Zai iya gane ni? Ya san ki ne?" Wani ɓangare na zuciya ta jeho mata tambayar da ya sa bakin ta yin shiru daga tambayar da take wa kanta. Hannunta ta cire a jikin kula ta ce, "Bai san ni ba." Ajiyar zuciya ta marairaice fuska cike da tausayin kanta. Hakan bin umarnin zuciyarta ta ɗauko kula ta aje a kan dining. Sannan ta koma kicin ɗin ta gyara inda ta ɓata, ta fito da niyyar wucewa sama. Ganin sakowar Abi ne ya sa ta ja da baya. Sai da ya sauko ta gaishe shi sannan ta wuce sama, ta faɗa bayi don yin wanka. Tana cikin wankan ne ta ji shigowar Ami. Sau uku tana shigowa ɗakin Maryama bata fito wanka ba. A na huɗu ne ta ce, "Wai wani irin wanka ne kike haka? Sai ka ce za ki canza fata? To ki yi sauri ki fito. Afi na jiran ki, za ku tafi babban gida, ina tana neman ku." Zare kafa Maryam ta daga goge kafa da take a cikin takalmin wanke kafa, sannan ta watsa ruwa da sauri ta fito. Shiryawar ta san bai ɗauki mintuna 5 ba. Doguwar riga ta saka mint green mai adon manyan jan flowers, sannan ta ɗauki jan mayafi ta yane kanta da shi, ta fesa turarurruka ta sako falon gurin Afi. Nan ta same shi zaune riƙe da mukullin motar shi. Har sun kusan fita daga falon ta ce da Afi yayi haƙuri, ta yi mantuwa, yanzu za ta dawo. Sama ta koma da gudu, ta ɗauko jakar laptop ɗinta ta ratayo a baya, don Bashir ya tura mata films ɗin kamar yadda ya ce. Sannan ta sako ta ƙaraso gurin Afi da ya tada motar shi ta ɗanyi zafi. Suna isa gidan Afi ya wuce ɓangaren Innati. Ita kuma Maryama gurin da ta hango Bashir ta nufa. Jakar gaba ɗaya ta miƙa mishi ta ce sa mata kafin ta zo tafiya. Karɓar jakar yana zolayarta. San bata gane abin da yake nufi ba, don hankalinta ya tafi ɓangaren Innati. Duk iya hasashenta, bata taɓa hasaso Munir ba ne zai zo wajen Innati. Ganin mota Uncle Abdul Ma'aruf ya sa ta daina saurin da take. Nan take gabanta ya faɗi. Tuno manyan motocin da ta gani a gate ɗin gidan ta yi. Duk da bata taɓa sanin shi da su ba, ta san shi ne ya zo gidan. Shi da wa ya zo to? Tsaki ta yi a zuciyarta tana faɗin, Munir ya iya baza capacity. A hankali ta buɗe labulen falon ta shiga da sallama. Amsa sallama duka 'yan falon suka yi suna kallonta. Da fara'a a fuskar Momi da ta rako 'ya'yanta ban haƙuri ta ce, "Ɗiyata Maryama, sarauniyar mata." Dago kai ta yi, suka haɗa ido da Munir. Ta yi saurin kaudawa, ta ƙarasa kusa da Momin ta tsuguna tana gaishe ta. Rungumo ta Momi ta yi tana amsawa haɗi da faɗin, "Yara sun yi rashin hankali. Sun ce ba su san mahaifinki ba ne. Jiya babu wanda ya rintsa a gidan nan saboda dukan da Munir ya musu. Ni ma da na ji abin da suka yi raina ya ɓaci matuƙa, don ba haka ne musu tarbiya ba. Ki yi haƙuri kin ji sarauniyar gidanmu." Ta ƙara shi cikin yada magana yadda ba kowa ne zai fahimta ba saboda yadda take dariya. "Babu komai, ni ban ma san abin da suka yi ba. Abi bai faɗa min ba, komai ya wuce." Maryama ta faɗa kanta na ƙasa saboda tsabar kunya da take ji. "Ba wani, kin sani. Jiya sau nawa ina kiran ki kina rejecting. Kin kusa sa ni zuwa gidanku a daren nan ai. Dan na ga alama zuciyata kike son dafawa." Munir ya faɗi babu ko kunya yana ƙare mata kallo kamar zai haɗiye ta. Komai na Maryama kyau yake mishi. Abu ɗaya ba kanshi tabbacin hakan. Duk matan da ya nema bai taɓa ganin irin Maryama ba. Ko da bai san asalin abin da yake ji a kanta ba, ya san yana matuƙar sha'awarta. A hakan ne yake ganin soyayya ta ce ta mishi yawa, har yake jin hakan a kanta. Miƙiya Maryama ta ta shige ɗaki saboda kalaman Munir. Ta rasa irin zuciyar shi da babu ko ɗigon kunya a cikinta. Gaban iyaye? Ta faɗi a fili. Tsaki ta ja ta zauna a kan gado. Sai a lokacin ta ji kafar Sali a gadon. Jiyowa ta kalle ta tana latsa waya. "Sali, kina ciki ashe?" Maryama ta tambaya tana ɗan murmushi. "Mm," kawai ta ce tana ƙoƙarin kwanciya. Walida ta faɗo ɗakin ba tare da ta san Maryama na ciki ba, ta ce, "Ya ganni.
Wallahi ya gani. Mamanku ta ce ke ma ki zo mu je mu kai masa abin sha ko zai ganki. Makalewa muryar ta ta saboda ganin Maryama a zaune. Ɗauke kai tai kamar bata san me take faɗi ba. Da sauri Sale ta ja hannunta suka fita, tana zagin Walida wacce ta yi musu barin baki. Ko a jikin Maryama, dan ta san waye Munir. Ko zai ga wacce ta ninka 'yar Indiya a kyau, sai ya so za ta shiga ransa. Kwanciya tai tana jiyo muryar Innata da ke ta zuba, tana ta shi wasu Anila da Munir albarka. A cewar ta wanda zai yi laifi ya gane kuskurensa ai shine mutum. Shi yasa na dage kai da fata Maryama ba ta da miji sai kai Munir. Halinka ya yi min. Ko yau ka ƙara tabbatar min Maryama ba za ta taɓa da na sanin aurenka ba. Maganganu sosai Innata tai tana ta yaban familin su Munir. Sun fi awa a gidan sannan ta jiyo muryarsa suna sallama alamar tafiya za su yi. Murya Uncle Abdulra'uf ta je yana nufo ɗakin da take. Da sauri ta rantsa idanuwanta kamar mai bacci. Dariya yi haɗi da sakar mata rankwashi. Tashi maza mu je, za ki zauta min aboki. Turo baki tai kamar za ta yi kuka ta ce, Uncle, Afi na nan zan wuce? Ban son gulma. Ba har gida yake zuwa kina fitowa a gaban yayan ba? Oya, wuce mu je. Baki san sa'ar da kika yi ba ne. Karo na farko a rayuwar Munir ya taɓa gane cewar ya yi wa wani laifi har ya jagora a zo a ba da haƙuri. Gaskiya kin yi sa'a sosai. Tsaki suka jiyo daga bayansu. A tare suka kalli gurin. Anti Zuwa ce ta shigo ɗakin don aje mayafinta. Ko kallonta Abdulra'uf bai yi ba. Ya kama hannun Maryama suka fita, yana daɗa bata shawara akan yadda za ta tafiyar da Munir. A ƙofar sassan ina ta suka samu Munir a tsaye. Can gefe kuma Salima da Walida ne tsaye jikin bishiya suna kallon Munir ɗin suna ɗauke kai kamar masu yin waya. Girgiza kai kawai Abdulra'uf ya cike da takaicin ƙawar mazan da yaran yayar shi suke. Kau da tunanin ya ce da Munir, "Baba, bari in wuce gurin aiki. Ka sa na yi latti, mu yi waya ko?" Allah ya tsare hanya, Uncle. Maryama ta faɗi tana mai murmushi. Kuncinta ya shafa, ya ce, "Amin daughter. Hope kin ji abin da na faɗa miki ko?" Gyaɗa kai kawai tai tana murmushi. Good girl, sai na dawo. Munir, bye. Ya ƙara shi yana tafiya gurin motar shi da ɗan gudu-gudu. Rufe ido Maryama ta yi kamar za ta yi kuka saboda kallon da Munir ya tsare ta da shi. In ba ka da abin faɗa don Allah ka tafi, ta faɗi cikin gajiyawa. Me kika min Maryama? Kin min asiri ko? Soyayya ki is not normal. Ta yi min yawa Merina. Jiya fa ban yi bacci ba. Don Allah kar ki sake min haka. Ba na so. Kina jin haushi na ne? Tell me. I will apologize. Ba na son a share ni please. Ina jin zafin hakan. Ya ƙara shi fuskar shi na nuna zallar zafin da yake ji a zuciyarsa. Za ta yi magana ta ji sallamar Bashir. Hannu ya miƙa Munir yana murmushi ya ce, "Salamu alaikum." Munir bai bashi hannun ba, sai ma kallon raini da ya bi shi da shi. Dan ne zuciyar shi ya shiga yi don kar ya karta mishi rashin mutunci a gaban Maryama ta ji babu daɗi. In ba raini ba, wannan yaron har ya kai matsayin da za su yi musabiha? Baya ganin sauran yaran gidan har ƙasa suke gaishe shi? Ɗauke kai yayi, ya mayar kan Maryama da ke ƙure shi da kallon mamaki. What? Ya faɗi yana murmushi. Nothing. Ta amsa tana kallon Bashir, haɗi da miƙa hannu don ta karɓi jakarta. Har ka gama samun? Na gode Bashir. Dariya ya ce, me abin godiya? Babu komai. Bari in tafi, za mu je asibiti da Afi, suna waje suna jira na. Habawa, nan take zuciyar Maryama ta shiga ruɗu. Har Bashir ya nisa ta kwala mishi kira ta ce, don Allah ka ce ma Afi ya jira ni. Da kai ya amsa mata sannan ya juya ya nufi hanyar gate. Waye ba lafiya? Munir ya tambaya gani yadda ta ruɗe. Ba kowa. Wani bawan Allah ne kaddara ta faɗa mishi har sai da aka mishi ƙarin jini. Ta ba shi amsa cike da ƙosawa. To ai ke ba sai kin je ba, ki bar su su je, ni ba yanzu zan tafi ba. In kuma kina son zuwa sai mu je in kai ki. Munir ya faɗi yana daɗa gyara tsayuwar shi don nuna mata bai shirya tafiya ba. Ni dai dan Allah ka tafi ka dawo anjima. Kaga akwai lada zuwa duba mara lafiya. Ko ba ka son samu ladan? Ta faɗi cike da dabara don ya barta ta tafi. Ku je ku samo ladan tare. Murya Innati ta karaɗe gurin. Kallanta Maryama ta yi. Tana shirin magana Innati ta katse ta da cewar ke kaɗai kike son ladan? Wuce ku je tare sai ku samo ladan baki ɗaya. Yauwa Innatinmu, so take ta bar ni kaɗai. Gara ki faɗa mata. Munir ya faɗi yana mai koɗa Innati saboda yadda take son shi. Turo baki Maryama ta yi ta wuce ta fara tafiya. Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗin da bai san adadinsu ba, ya ba Innati, sannan ya mata sallama, ya bi bayan Maryama da ke tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Taku huɗu ya kamo ta. Ko dai in ɗauke ki ne? Na ga tafiyar taki ma aji kike ja mata. Gara in tausaya a kafar ki in ɗauke ki, kar mu kai magariba a nan. Murmushi kawai ta yi, ta kasa bashi amsa har suka isa gurin motar shi Toyota RAV4. Yaƙini Da yadda da kai. Idan har kana da waɗannan abin guda biyu, baka buƙatar komai a rayuwa. Ba abin alfahari ba ne don kayan rinjaye ga wasu da ba su da ƙarfi. Abin alfahari shine kai adalci ga masu rauni waɗanda ka fi su ƙarfi ta ɓangarori da dama, Munir. Bata numfasa ba ta ci gaba da faɗin, ban ji daɗin abin da kai wa Bashir ba. Ya zo don ku gaisa da kyakkyawar niyya, ka watsa mishi ƙasa a ido. Duka duniyar nawa take? An halice mu ne a cikinta don mu rayu na ɗan wani lokaci, sannan mu tafi mu barta. Laifi ne don kun yi musabiha da za a rubuta a dukkanin kula da? Don Allah ka canza, babu kyau hakan. Ta ƙara shi da sigar rarrashi don kada ya ga kamar ta raina tarbiyyar shi. Murmushi ya idan shi na kallon titi, ya sha kwana da za ta kai shi asibitin, sannan ya kalle ta sau ɗaya, ya sake mai da duban shi titi. Za a gyara, my dear. Ko na miki bayani ne ba za ki gane ba, amma with time za ki gane, kin ji? Ya ƙara shi yana rage gudun motar, haɗi da kafe idon shi a kanta. Gyaɗa mishi kai kawai tai. Bata sake magana ba, sai shi da ke magana jefi-jefi har suka isa asibitin. Da yake ta san ɗakin, bata wani tsaya tambaya ba, suka wuce ɓangaren ward ɗin. A ƙofar shiga ɗakin ta ga wata mata wacce ta kusan sa'ar Ammi. Gefenta ‘yar kyakkyawa budurwa ce ke share ƙwalla haɗi da kwanciya a kafaɗin matar. Ina wuni? Maryama ta faɗi haɗi da ɗan risinawa. Lafiya lau ‘yan mata, ya gida? Anti Sami ta bata amsa da murmushi akan fuskarta. Kafin Maryama ta bata amsa, Munir ya ce, sannu ko? Ya masu jikin? Da sauƙi sosai. Ya ma farka, gashi can a zaune. Sannan ku mun gode fa. Anti Sami ta faɗa tana gyara masa hanya don su shige ciki. Ita ma ta fito ne saboda yawan da aka yi a ɗakin. Murɗa ƙofar Munir ya yi tare da shiga da sallama. A tare suka amsa mishi dukkaninsu haɗi da mai da dubansu gurin ƙofar. Sallamar Maryama ita ta sa Afi ɗauke kai daga duban ƙofar haɗi da miƙewa yana jan kujerarsa baya alamar tafiya zai yi. Maryama, kin ƙaraso? Bashir ya faɗi yana mata murmushi. Kanta ta ɗauke daga gefen da Ibada ke zaune kusa da Mujahid, ta ce, "Eh Bashir." Sannan ta juya da niyyar rufe ƙofar. Tana ƙoƙarin mai da ƙofar ta rufe, wasu doctors biyu suka taɓa ƙofar za su shigo. Baya ta ɗan ja kaɗan ta ba su hanya suka shigo cikin ɗakin. Wani farin inyamuri ne ya fara tafa hannuwa yana faɗin, a rage a cikin ɗakin nan, za su duba patient ɗin. Idon shi ne ya sauka akan Munir lokacin da yake ƙarewa 'yan ɗakin kallo. Saurin cafko hannun shi ya haɗi da cire gilashinsa da ke idonsa. Mashasha! Ya faɗi cikin gurɓatacciyar Hausa shi. Dariya Munir ya ce, Dr. Chibozo, na ɗauka ba za ka gane ni ba ai. Kafaɗin shi ya buga kaɗan yana faɗin, me zai hana ni gane ka? Ameriya ce wannan? Ya ƙara shi yana nuna Maryam da hannu. Gyaɗa kai Munir ya ce, yes, ita ce. Ka zo aiki nan ne? Eh, mun yi CS ne mun cire triplet. Dama ina zuwa nan everyday in akwai cases ɗin CS. Sannan amarya, sai mun zo shan biki ko? Dr. Chibozo ya faɗi yana dariya, sannan ya mai da duban gun sauran mutanen da ke ɗakin da suka mimmiƙe suna wa MJ sallama. Ibada da ke zaune a gefen shi ce kaɗai bata miƙe ba, sai ma gyara zama da tai. Madam, saura ke, Dr. Maduba ya faɗi yana taɓa leda jinin da ake ƙara Mujahid. Hannunta MJ ya riƙe haɗi da ɗauke idanunsa a cikin na Maryama ya rantse su, ya ce, "No doctor, I feel secured idan tana kusa da ni, ku yi aikin ku." Hannun MJ idanuwan Maryama suka koma kallo, zuciyarta kamar za ta rabu da ƙirjinta. Samta ma manta tare da Munir ta zo. Fita ta a ɗakin ta bi bayan su Bashir da suka kusa fita daga cikin reception ɗin. Fita min a mota, ki je ki jira shi ya zo ku tafi. Abi ya faɗi rai a ɓace ba tare da ya kalli Maryama da ta shigo bayan motarsa ta zauna ba. Abi, ta furta a hankali, hawayen da ke kwance a idanunta suka sauko kan kuncinta. Ba kuka nake buƙata ki min ba. Tunda kina da freedom ɗin shiga motar shi tun kafin igiyar aure ta hau kanki, ai bai kamata ki sake shigowa ta ba. Sauka ki je ya maida ki gida. Haɗa kai da gwiwa Maryam ta fara kuka sosai. Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Na san Maryama bata taho tare da shi da niyyar kanta ba, sai dai idan Inna Titi ta ce su taho tare. Ko ce faɗi cike da damuwa yana waigowa bayan inda Maryama ke zaune. Shi kuwa Bashir haƙuri kawai yake badawa, haɗi da rufo ƙofar ya kalli Afi. Zai magana kenan Afi ya ja mota suka bar asibitin. Kukan Maryama da ringin ɗin wayarta ne kaɗai ke tashi a cikin motar, har ya je gidansu ya sauke su coach, sannan ya ɗau hanya zuwa nashi gidan. Ba komai ya ɓata ran shi ba, face biyo shi da ta yi a mota. Zuwanta asibitin ba laifi ba ne, amma zuciyar shi yana tunanin hakan wani excuse ne da zai bata damar shiga motar shi. Ya riga ya gama sabo da halayen Munir. Don haka yin magana ko tunani a kansu wani abu ne daban na ɓata lokacin shi. Yana da yaƙinin Maryama za ta iya canza kashi 70% na halin shi idan har inuwa aure ta haɗa su guri ɗaya. Har suka kai gida zuciyar shi bata daina sababin bin shi da ta yi a mota ba. Suna isa gida ta buɗe ƙofarta da sauri. Gefen da yake zaune ta buɗe ta tsaya a gurin tana jiran fitowar shi.
Idanunta na tsiyayar ruwan hawaye. Kallonta ya sai ya ji tausayinta ya tsarga mishi a cikin jinin shi. Fitowa ya daga mota ya tura ƙofar ya rufe. Ya kamo hannunta haɗi da rungumo ta jikinsa. Kuka baya miki wahala. Daɗi ne miki yawa, Maryama. In ka ga mutum na kuka to ba shi da damuwa ne. Share hawayenki. Muna shiga Muhammad zai fara miki dariya. Alƙali ya faɗi yana taya ta share hawayen. Cikin shekar kuka ta ce, "Abi, ka yi haƙuri. Wallahi ban so bin shi ba. Inna ta ce mu je tare shi ma ya samu ladan dubiya. Na san in ban bi shi ba, faɗanta ba a kaina kaɗai zai tsaya ba, har a kanka. Shi yasa na bi shi." Murmushi yayi, saboda yadda take magana wani sabon kukan yana ƙara towa daga cikinta. Ya ce, "To na ji, ki yi haƙuri ke ma kin ji? So sorry my daughter. Na saka ki kuka ba tare da bincike ba." Hannun da ya share mata hawayen ta riƙe. Ta ce, "Ka daina bani haƙuri. Duk uba hakan zai yi akan yashi. Ni dai fata na kar kai fushi da ni." Ba na fushi da Maryama. Ko raina ya ɓaci a kanta, take za ta yi ƙoƙarin ganin ta wanke shi. Wuce ɗakin ki ki sallah, sai ki sako ki ci abinci. Abi ya faɗi cike da rarrashi yana nuna mata hanyar da zai kai ta zuwa ɗakinta. Ke kuma me aka miki? Hamad da ke shirin sakowa ƙasa ya faɗi yana cire Bluetooth ɗin da ke kunnen shi, wanda yake amsa waya da shi. Ba komai. Ta amsa shi tana raɓa ta gefen shi, haɗi da ƙara saurin tafiya ta ka'ame ta fito ta ganta. Ba za ta iya jure magana da kowa ba. Za a gano rauninta. Za a gano zubar hawayen zuciyarta. Da kyar ta iya cire takalminta a gurin da aka tanada don aje takalma. Sai da ta yi mintuna 5 a tsaye a gurin, zuciyarta na kai komo, kamar za ta bar inda aka tanada domin ta. A hankali ta ja kafarta ta ƙarasa gefen gadonta. Zare jakar hannunta ta aje a kan gado. Sannan ta zauna kamar mai tsoron gadon. Gaba ɗaya ji take duniya ta mata zafi. I feel secured idan tana kusa da ni. Waɗannan kalaman su zuciyar Maryam ke ta maimaitawa. A hankali ta buɗe baki kamar mai tsoron magana. Baki min adalci ba. Zuciyata bata min adalci ba. Da ta faɗa son wanda ba zai taɓa jin koda ƙwayar zarrar sona ne a cikin zuciyar shi ba. Na san ba zan same shi ba, amma da biki min rashin adalcin faɗa son maso wani ba. Rintse idanuwanta ta yi haɗi da toshe bakinta ta shiga rera kukan tausayin kanta. Kukan da take yin shi wanda take sa ran zubar hawayenta zai tafi da kaso mafi tsoka na san da take wa MJ. Ta fi minti 10 tana kukan, sannan ta miƙe ta faɗa bayi don watsa ruwa. Ko da ta fito bata shafa mai ba, ta dunkule cikin bargo haɗi da janyo jakarta domin ringin ɗin da wayarta take yayi yawa. Ta san Munir ne, dole ta koya kanta san shi, dan shi kadara ta zaɓa mata. Allah ya rubuta shi ne abokin rayuwarta. Dole ta koya kanta san shi ko ta halin yaya ne. MJ ya zama wanda ya shigo don ya rubuta wani ajiyayyen labari mara goguwa ne a zuciyarta kawai. Shi kuwa Munir, hannun Dr. Chibuzo ya suka fita waje don su tattauna wasu sirrukan shi. Sai da suka yi kusan minti 3 sannan ya sallame shi ya wuce da sauri, don duk tunanin shi Maryama na tsaye a wajen tana jiran shi. Ganin bai ganta ba ya sa ya shiga kiranta. Ya san ta tafi tare da Afi ne. Kafaɗinsa ya ɗaga alamar nuna rashin damuwa, sannan ya shiga mota ya wuce gida, don shi ba ma'abocin son yawo ba ne. Bayan doctors ɗin sun gama duba MJ sun fita, Anti Sami da ‘yarta Jidda suka shigo ɗakin. A kwance suka same shi, idanuwan shi a rufe, sai wani ɗan ruwan hawaye da ke bin gefen idanun shi kaɗan kaɗan. Kuka kuma Mujahid, wani abu na maka ciwo ne? Anti Sami ta faɗi tana neman gurin zama a gefen shi. Kallon Ibada tai wacce ita ma kukan take yi. Ta ce, "Tashi ki koma waje ki zauna. Akan me zaki tasa shi a gaba kina mishi kuka? Kama hannunta Jidda ku fita waje." Share hawayen Ibada tai haɗi da turo baki. Ni babu inda za ni. To kuma wallahi ba za ki mishi kuka ba. Akan me? Ko ki yi shiru ko ki yi waje, sai dai cikin biki zaɓi ɗaya. Anti Sami ta faɗi tana kallon mai shigowa ɗakin. Abdulrazak ne ya shigo da wasu ledoji a hannun shi. Leda jinin ya kalla ce, "Har yanzu bai ƙare ba?" Gyaɗa mishi kai Anti Sami ta ce, "Bai ƙare ba. Sun ce biyu za a saka mishi. Allah dai ya sa jini suka sa mishi mai kyau, ba jinin mai ciwo ba. Mutane yanzu sun zama abin tsoro. Saboda buƙatar kansa za su iya cutar da ɗan uwansu musulmi. Yanzu wasu saurayi da budurwa suka zo nan suka fita, kamar ma aure za su yi kwanan nan. Wallahi Razak, na yi mamakin abin da na ji saurayin nan da dakta suna magana a kai. Could you believe? Budurwar nan AS ce? Shi ma an gwada nashi jinin an gano AS ne? Amma ya biya likitoci don su masa forge result ta AA saboda kawai yana son ta. Ina jin dakta na jaddada mishi wai akwai risk a auren saboda yaran da za a haifa. Sai cewa ya shi me zai yi da yara? Dama san babu haihuwa a ajandar shi. Shi dai kawai yana son ta. Kuma zai aure ta ya rayu da ita ne ba tare da san haihu ba. Ka ji fadan Allah. Yanzu ko a nan ai ya gurɓata rayuwarta. Mu mata ko ɗaya ne muna so mu haifa.
Ni a yadda ma na lura da shi, so yake ci moriyarta gaba ya nemo AA ya aura su tara iyali, ita kuma ko oho. Kai, wasu mazan ba su da adalci samsam. Anti Sami ta ƙarashe tana girgiza kai cikin ƙona rai. Dan da ta fara magana MJ ya buɗe idanunsa kaɗan yana sauraron ta. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba da ya fahimci Maryama ake nufi. Mai da idanuwan shi ya limshe. Bai jin ƙarfin da zai iya barin bakin shi furta ko da kalma ɗaya ne. Yana jin sa Anti Sami suna hirar duniya da kuma hirar auren da aka ɗaura ibada, wanda take faɗin ba ta so, ita bata shirya aure yanzu ba.
Ta ai kuwa Anti Sami kin yi shuka a idon makwarwa, dai MJ ba zai bar wannan magana ta wuce ba. Wai Ibada ba ta son auren. Ni kuwa na ce dan bata ga angon ba ne. Ko ya kuka ce abokan hira? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.